سابقين.
Fa kullan akadna bi dhanbihi.
كلا أخذنا بذنبه.
Fa minhum man arsalna alayhi hasiba.
من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض.
Wa minhum man agraqana.
أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa Ƙaruna, Ƙaruna da ya kun san mai kuɗi ne. To da Allah ya zo ma wa'azi sai ce ka duba ƙarshensa. Inda ake so a ma wa'azi kenan. Ka duba ƙarshensa, Allah ce ka duba ƙarshensa. Wa Ƙaruna wa Fir'auna, Fir'auna kuma ai mulki ko? Allah da kansa a Qur'ani kan ce wa Fir'aunu dhul autad. Allah sai ce shi ma ka duba ƙarshensa. To me wannan lissafin, wallahi mai mulki idan yana karanta irin waɗannan ƙissoshi ko ana karanta mishi yana kuma fahimtar su, wallahi mafi girman abin da zai buƙata a kujerarsa, idan shugaban ƙasa ne ko gwamna ko ciyama, shine ya zama duk gwamnonin da aka yi a jiharsa ya yi ƙoƙari ya zama ba gwamnan da 'yan jihar suke mishi addu'a ko bayan ya mutu kamansa. Amma in mulki ne, yallaɓai, zai wuce. Idan gida ne, zai wuce. Idan mota ce, za ta wuce, za ta wuce. Motar da kake hawa yau duk gari ba irinta, wallahi da a zo a wayi gari motar ƙauyanci ne. Gidan da ka gina a anguwanku ya fi kowane gida kyau, wallahi za a zo a wayi gari yana daga cikin gida tsoffin yayi a cikin anguwar. Amma idan ka gina alkhairi, alkhairinka zai bi ka har tashin alkiyama, zai bi ka har tashin alkiyama. Ƙarshe ake dubawa. Wa Karuna wa Fir'auna wa Hamana. Allah ya ce ga kuma Hamana. Ina gwamnati aka yi mai ƙarfi wacce take da waɗannan jigajigai, ta wuce ko bata wuce ba? To shi Allah yana ankarar da kai, in mulki ne ka duba ƙarshen nasu. Idan aka dawo kuma mulki na 'yan arziki, sai aka maka irin nasu Annabi Suleiman. Yana kan mulkin, yana kan mulkin, kawai an ga Annabi Suleiman ya yanki jiki ne ya faɗi. Ashe ya mutu ma ba a san ya mutu ba. Ina dai mulkin ya wuce.